Kawai dai ana tambaya akan auren mutu'a ya halatta, auren mutu'a bai halatta ba. Auren mutu'a bai halatta ba. A lokacin yaƙin Haibar manzo Allah ya haramta. A farkon musulunci an yi da auren mutu'a. Daga baya manzo Allah ya haramta da cin naman jakin gida da auren mutu'a. Duk ranar yaƙin Haibar manzo Allah ya haramta ba za a yi auren mutu'a ba, duk da zaka ga wasu suna yi, kamar yanzu 'yan Shi'a suna yin auren mutu'a, da wasu Laraba da yawa ana samun wasu suna yin aure na mutu'a saboda lokaci, auren lokaci shine auren mutu'a, ba wani abu ne auren mutu'a ba, auren lokaci. Saboda wai kamar sun yi tafiya ba za su yi haƙuri ba su je su yi aure, ba zai yiwu ba. Auren mutuwa haramun ne, manzo Allah ya haramta shi ran yaƙin Haibara, haramun ne. Wannan ijma'an malamai, ba wanda ya saba banda wanda suke yi din kawai, ba wanda ya saba kan cewa ba za a yi auren mutuwa. Kuma da a cewar ya halatta ko an yi nusar ko za a yi auren mutuwa bayan da an halatta, ai da zamanin sahabbai sun yi. Zamanin sayyidina Umaru kaga me ya faru? Da yazo yana yawo, yazo da dare ya tura dakaru yaƙi, ya zo shiga ta wani gida, ya ga wata mata tana wasu baituka, tana cewa da ba dan tsoron Allah ba gadan nan da yau an girgiza shi, da ta samu wanda za su girgiza. Ma'ana tana ishara da cewar ta yi kasa haƙuri saboda an tura mijinta wajen yaƙi. Sai na Umaru ya rasa yadda zai, dole hukunci zai yarsa ma ya kira sai tana Hafsatu ya tambaye ta, wani abu ne, wani lokaci ne mace za ta iya haƙuri ga barin namiji? Sai da ta zo da kanta ma saboda nauyi, to kuma addini ne, saboda ita kuma iyalin annabi ce, ya ta kuma yarsa ce, ta ce kai ya wuce wata 3. Shi da sai na Umar ya sa doka, duk wanda aka tura yaƙi an yi wata 3 su dawo, wasu su tafi saboda matayensu. To da a lokacin ya ce su yi auren mutuwa a can, auren mutuwa haram ne.